Je ya yi digiri biyu a lokaci guda, ni dai gare shi na fara gani. Digiri biyu lokaci guda, licence biyu lokaci guda, da ta lugar Larabci da kuma Ƙur'ani lokaci guda ya buge shekara 3, 4, ya dawo lokacin nan da aka zo ana ba da amfani a Yamai, kuma muna gani yadda abubuwan suke kwararo muna hatta nan. Yanzu haka akwai karatuttukan shi da ya aiko mini wanda suna nan zan ba da Muryar Adar, wanda duk suke buƙata, tafsiran shi da muhadarorin shi da hudubobin shi suna nan gare ni, wanda duk suke buƙata sai su je, wanda muke tare su zo guri na su karɓa, wanda kuma ba mu su kila muna da wahala haɗuwa, su je Muryar Adar sai su karɓa. Allah ya ƙara ma malam faɗin rai, ya kuma ƙara ma rayuwa albarka, kuma ya sa ma al'amarin da ake albarka, Allah ya sa a cikin mizani, kuma Allah ya sa al'umma su amfana da shi. Muna tare da malam daga yau har zuwa ranar Juma'a insha Allah ta'ala, kamar yadda dai aka gani haka kullum bayan la'asar za a yi karatu nan na maza, sai a gaya ma 'yan uwa mata su kuma za a yi musu karatu da safe ƙarfe 10:30 a can masallacin Idi na yamma na CG Turwa, shi ma kullum da safe ƙarfe 10 za a yi ma mata karatu in Allah ya yarda, Allah ya muna muwafaka. Malam, jazakumullahu khairan, bismillah.
To, sai a ɗauko tableau. A ɗauko shi a kawo shi kusa da nan da sai aiki sai da shi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, muna muku gaisuwa ta addinin Musulunci tare da ƙara jinjinawa da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma salati ga manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi.